Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha. Ina wuni?
Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan muryan?
Sunan so Asadus Sunnah daga nan garin Kaduna.
Masha Allah, Sheikh Asadu Sunna, muna maka fata alkhairi wannan lokaci, Sheikh. Bismillah, Sheikh.
Dai Mustapha, a yi haƙuri, kwanaki wasu abubuwa sun taso.
Na'am.
So lokacin ina halin tafiya ne, shi yasa ban iya cewa komai ba.
Gaskiya ne, mun samu labari.
Amma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na dawo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
So na ga yadda aka yi ta dambarwa akan abubuwa tun daga maganganun Malam Lawan.
Gaskiya ne.
Wato akwai wasu matsaloli. Farko dai su mutanenmu 'yan ɗariƙu sun daɗe kullum suna tuhumar Ahlus Sunna da cewa maƙiya manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ita kuma kalman a jefuwa na a ce maƙiyin annabi kafirci ne fa da ziyada da ƙari. Saboda ai a cikin kafirai ba kowane kafiri ba ne ke ƙin annabi.
Gaskiya ne.
So yayin da wanda zai jefe ka ya ce maka kai maƙiyin annabi ne, to kafirci ne kuma hadda ƙari akan kafirci. To wannan shine zaluncin da su suke mana wajen kullun tuhuman mu da suke yi cewa mu maƙiya manzon Allah ne. Idan wata matsala ta faru kuma sun san cewa ƙarya ne, ba haka ba ne. Yanzu a maganganun nan da suka taso, abin da kuka yi program a kan shi, idan da a ce awo za a yi na gaskiya tsakanin cin mutuncin annaba na gaskiya, da kowa ya san a fili yake, da maganganun da Malam Lawan yayi da maganganun da Malam Nazifi Alkarmawi yayi, a ma'auni na ilimi da adalci, maganganun Malam Nazifi Alkarmawi a fili suke wajen keta mutuncin annabi.
Gaskiya ne.
Amma yadda suka yi zanga-zanga suka yi ca a kan maganan waccan, ka ga cewa sun fito sun yi ca a kan maganan Malam Nazifi Alkarmawi? Ka ga ba su yi ba. So kawai mu sun ɗauki annabi nasu ne su su kaɗai, shi yasa hatta mafarkin an ga annabi kuma a ce an ga annabi ƙuru-ƙuru a duniya har ya ba da wani saƙo, duk duniya za ka ga in ba su fayi ba ba mai wannan da'awar. Su kaɗai ke cewa sun ga annabi kiri-kiri ya ba su saƙo. Ɗaya kenan. So abin da nake so in kai zuwa gare shi, Mustapha, mutanen nan suna da maganganu da suka yi a janabin annabi. Ina rantse maka da Allah, tun daga kan shehun su Shehu Ibrahim Inyas, in aka dinga ɗauko wa'annan maganganun ana sawa a ma'auni na mizani na ilimi da adalci, ba za su sha ba.
Subhanallah.
Bari baka misali yanzu.
Kibla FM.
Da kalmar da Malam Lawan ya faɗa a yanzu wacce suka yata a kanta, da kuma yanzu in zo ina magana akan annabi in ce annabi yana cikin jahilai.
Subhanallah.
Dan Allah Mustapha, wacce kalma ce tafi muni?
Subhanallah. A wannan karara yake, Sheikh. Karara maganan yake.
To a koma cikin tafsirin Shehu Ibrahim Inyas a Suratu Yusuf, ko ka san Inyas da ya zo kun fassara wa in kunta min qablihi lamin al-gafilin cewa annabi yana cikin jahilai?
Subhanallah.
Haka ya ce aljahilina bi khabar Yusuf, ya ce annabi yana cikin jahilai waɗanda ba su san labarin Annabi Yusuf ba. A daidai lokacin daga Annabi Musa tsarin Allah ya nema, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kaga ya ce ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin jahilai. Sannan Allah ya faɗa wa annabi Nuhu da ya zo magana, sanda ya tambayi maganar ɗan shi, kaga ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Ina maka wa'azi kakka kasance daga cikin jahilai. Annabi Yusuf ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifa anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Wannan dalilin yasa Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah madaukakin sarki ya karɓa addu'ar Annabi Yusuf da ya cewa kada ya kasance daga cikin jahilai. Sannan Allah ya yi ma annabi umarni cewa khudhil afu, Afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilina. Sannan da ya je can cewa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtagi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fa ta'tiyahum bi aya walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda. Sai Allah ya ce wa annabi fala takunanna min al-jahilin, kaka kasance daga cikin jahilai. To shi sai ya zo sai ya ce annabi yana cikin jahilai.
Astaghfirullah.
Tsakaninmu da Allah, a auna maganar da Malam Lawan ya faɗa da maganar nan da in ya siyar batta a tafsirinsa a rubuce, wacce magana ce kai wa annabi farmaki? Amma ka taba jin yan ɗariƙu sun fito suna to yau ka kaddara Mustapha Fuad, wannan maganar da ba Inyas ba ne ya rubuta ta a tafsirin shi ko ya faɗe ta ya ce annabi yana cikin jahilai, da wani malami ne ya yi ta a ɓangaren mu, dan Allah kana ganin za su mai uzuri?
Ai da ya sha wuta.
Kaga da ya sha me? Da ya sha wuta.
Gaskiya ne.
So irin wa'annan abubuwan suna nan. Sannan abu na farko ma tukunna shine bayan wannan, ko ka san cewa a gurinsu Inyas ya nassaba kansa a matsayin manzon Allah?
Subhanallah, ban taba ji ba.
A'a, wannan ai karatu ne zai zo.
Wuta.
Kana iya yadda ka ji Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa kai mafarkin kaga shehi annabi ka gani, to haka Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin kwanaki ya ce wa qadara ashabun bi annal Mustafa a tasiraliyon fa ni'mal muktafa. Wani matashi ya yi mafarkin ya ga annabi ya zo Sierra Leone, ya ce ashe shi ne annabin da zai zo Sierra Leone, wannan matashin ya gani a mafarki.
Subhanallah.
Sannan ya faɗa cikin diwani cewa fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata illa li shammi shada'i. Ya ce duk wanda ya taso daga gabacin duniya ko yamma ya je Makka, ba abin da ya kai shi, ya je ya sha kokanshin shi Ibrahim ne ya dawo kawai. Sai ya ce walimla, dan me ko abu ba zai zama haka ba? Sai ce wa ainul yawma ainu Muhammadin, yau na zama ainihin ni ne annabi Muhammad ai. Sarasiruhu fi haikali wal wa'i, saboda duk abin da ya shafi annabi ya dawo cikin jikina yake tafiya. Amma a gurin yan ɗariƙa wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne. Sannan a gurin yan ɗariƙa Inyas ya faɗa cewa lokacin da aka zo ana ɗaukar shi hoto a cikin diwani cewa falau sawwaruni fil haqiqati lam yurau siwa shaksa mahabubin bihi na tamatta'u. Yace da masu hoto ke ɗaukan hoto fal fal fal, yace da hoton ya ɗauku da kyau ana dubawa ba kowa za a gani ba, manzon Allah za a gani a jikin hoton. Eh? So tunda Allah ya sani maganar da suke jifan madashi suna cewa makiya annabi ƙarya ne, ba haka ba ne. To Allah kuma ba za a bar duniya ba, wallahi sai ya barrantar da ahli sunna cewa wannan abin da suke jingina wa mutane na kin annabi ƙarya suke yi. Kuma wallahi sunna ce ta Allah, duk lokacin da ka jefa mutum da abin da kai ka san ƙarya ne ba haka ba ne, wallahi ba a barin duniya, Allah sai ya barrantar da shi, kai ya jarrabe ka da abin da kake mai kage akan shi. Ita ce magana abin da ya faru. So wa'annan maganganun da izinin Allah lokaci zai zo, za a zo za a buɗe irin wa'annan farko ma tukunna. Ina kuma duk fassarar da za mu kawo musu idan mun zo, kada wani ya ce a mu ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba mu gane ba. Yanzu kaman wa'annan baitukan da na ja, duk baitin da na ja sai na kawo wani ɗan ɗariƙan wanda ya fassara baitin a haka, dan kar ma ka ce ba mu iya ba ne.
Ya fassara shi da harshen sufaye.
Ya fassara shi da harshen sufaye. Ya ce annabi ne Shehu Ibrahim Inyas manzan Allah ne.
Subhanallah.
To yanzu dan Allah wanda ke iya ɗaukar Inyas ya sa a matsayin manzan Allah, ya ce annabi ne, ya ce ana iya mafarkin za a ga annabi, a ga Inyas ya bayyana a matsayin shine manzan Allah, dan Allah ina magana take akan cewa wai annabi ake magana, shi ake kishi, shi ake karewa, dan Allah fa. To yadda na faɗa khulasatul qawl, da Malam Bakar Gumi ya rubuta tafsirin shi yace annabi yana cikin jahilai, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu mutanen nan sun yi gangami sun ce a in ana so Najeriya ta zauna lafiya sai an daina karanta tafsirin Malam Bakar Gumi. Amma kaga sun yi shiru ba mai magana. Kuma a je a duba tafsirin Suratu Yusuf, abin da na faɗa, za ka ga mafi ƙarancin abin da za su zo yi ba wai su kuskurantar da Shehu Ibrahim Inyas ba, darajar Annabi ta ɗagu. In sun zo Inyas za su yi ƙoƙarin neman wa mafita cewa ai yana ɗaukar kaza. Sun yadda a lokacin su raba cewa Annabi yana cikin jahilai don ka a jingina wa Inyas kuskuranci ya ce Annabi yana cikin jahilai. A je kuma a duba a gani abin da na faɗa ya faɗa ko bai faɗa ba.
Subhanallah.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Malam
Amin, amin. Mun gode maka, Sheikh. Wato akwai magana zuwa fawo, domin Sheikh Asadi Sunna ya wani magana, ya ce in ya zo zai yi wannan bayanatin nan, zai kawo fassarar nan, bayan ya karanta ya kawo maka kuma malaman da suka yi fassarar shi da harshen sufaye, domin kara zo a ce kamar shi ba sufi ba ne, sai ta yana fahimta abin nan daban. Bi ma'ana waɗanda za su zo ya nuna maka sun fasara abin nan, za ka ji magana guda-guda yadda ya fassara abin nan. Wuta wuta. Shaika wato a Asadi Sunna ya dawo, ya yi tafiya ne, ya dawo lafiya, Allah ya kawo shi lafiya, inda ya huta zai ba mu alama, za ku ji karatun nan ɗaya bayan ɗaya. Muna ce maka Shaik, kafin ka sallama kuma Shaik, wato wannan dabba rakumi ko wani dabba, wani ya ce ya mafarki she siffata manzan Allah da dabban nan, a musulunce menene musulunci ya fada game da wanda ya yi hakan nan? Shin ya yi batanci, ya zage shi ne, ko dai ana ya ce wannan dai ya yi dai tuntube ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Farko dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai barka ji Mustapha, irin abin da suke lizimta wa mutane ne yanzu shi ma aka lizimta musu. Ka lura?
Na'am. Networking Sheikh na girgiza.
Haka take har a wajen Allah da manzon Allah, sai su juyar da ita, sai su ce ka zagi Annabi.
Suna juya maganan nan ne.
Na ce wani lokaci magana za ka yi ta ilimi, akwai ta a rubuce.
Na'am.
Da Annabi. To based on wannan abin da suke lizimta wa mutane shi ne shi ma yanzu aka lizimta musu. In dai duk abin da mutum ya faɗa a janibin Annabi zagin Annabi ne, to yanzu wannan shi ma abin da suke so a zarta akan wani na hukunta, to a fara da wannan. Dan da yadda suke ganin wancan na da muni, to wannan aka bago akan wancan.
Na gane.
Yanzu cikin misalan da aka bar, akwai shehin garin ya ce Annabi hanka ne. Amma kaji sun tashi suna rigima akan wani ya ce ma Annabi hanka ne?
Ban ji ba, na ji shiru. Na ji shiru.
Ka ji shiru ai.
Kai, kai.
So duk wani abu da zaka kamanta Annabi da shi ka ce kaga Annabi a mafarki, kai ba wani dan adam da ya isa Annabi ya sako daga dare da shi ta Annabi ya ɗauki fuskar siffar wannan mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu.
100%.
So irin waɗannan abin da suke lizimta wa mutane yanzu da abin ya zo kansu sai su ji cewa da daɗi yanzu ko babu daɗi akan wannan. To wannan mu ba magana ba ce ma wai ta ɗaiɗaikunsu, a'a magana ce ma ta yanzu abin da ke cikin littattafansu akan taɓa janabin Annabi. Da shi ya kamata ma a faru. A fahimci mu in wani ya yi kuskure ya saki wata magana da ake fahimta cewa wannan maganar a haƙƙin Annaba ba daidai ba ne, to ya yi ta ne a matsayinsa na ɗan adam, na mutum, ba abu ba ne wanda yake rubuce a cikin littafin ma a matsayin aƙida. Amma su maganan taɓa janabi na Annabi ko annabawa abu ne da yake rubuce a littattafansu. Kuma wannan zamu kuma na rantse maka da Allah, mutanen nan billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya suke, ba manzan Allah ba ne a gaban su. Bari mu baka misali guda biyu cikin ababen da suke faɗa yanzu, sunnar ajiye gemu. Dan Allah duk wanda ya karanta siffar Annabi, hatta Shehu Ibrahim a cikin A bar kumbada da ya kawo sifofin Annabi ya faɗa cewa kastul lihiya, Annabi yana da cikakken gemu. Dala da ahli sunna suna ajiye gemu, idan suka zo muzunta sunnar gemu, ba suna cewa ba in gemu kaza kaza ne, dan bunsuru ma yana da gemu?
Gaskiya na taba ji, na taba ji.
Eh.
Gaskiya ne.
To sunnar ajiye gemu da sunan koyi da Annabi, ka duba ka gani suwa ke ɗabbaka wannan sunnar, kuma suwa ke yaƙar wannan sunnar. Ɗaya kenan.
Ɗaya.
Abu na biyu, sai maganan ɗage wando ko ɗage tufafi. Abin da zai baka mamaki, hatta shi Ibrahim Yatsin a cikin wasu ya baka faɗakir, za ka yi mamakin maganar da ya yi cewa wannan sa tufafi kada ya wuce idan sahu sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Me ya fada kuma wurin ya break, Sheikh?
To ka auna wallai, ai ina so duk lokacin da karatu ya zo za ka karanto larar kalma da kalma cewa manzon Allah ya kasance balarabe ne, ɗabi'a Larabawa a lokacin suna jan tufafin su ke idan sahu. To sai Allah yana so Annabi ya saba musu yayin da Annabi yake Annabi balarabe, sai aka ce wasu ya baka faɗai, daga cikin ma'anan sa baka faɗai shine Annabi kada ya bari tufafin sai ya ja ƙasa. Tsakaninka da Allah, suwa ke ƙoƙarin ɗabbaka sunnar kar a bari tufafi ya wuce idan sawu? Mu ko su?
Wannan da ahli sunna na gan suna sa irin wannan. Na gaskiya ne.
Kaga Ahlus sunna ne ke wannan. To duk abin da Annabi ya bari a aikace, Ahlus sunna ke ƙoƙarin a ɗabbaka abin da Annabi a aikace. Su kuma sun koma sun koya wa mutane wasu ababe, kuma sun zo sun ce wasu ya Annabi na gaskiya. A ina ake yin haka? Saboda haka maganan siffanta Annabi da raƙumi, saboda Allah, Malam Fuad, ai kana jin raƙumi a kawo agwa masu da Annabi, a ce wai in an ga raƙumi wai ma'aiki aka gani. Dan Allah, wannan kan sai an faɗa maka tana da muni musulmi.
Kuma shai kuma rakumi kuma in kana kusa da shi ya buɗe bakin shi wari, ka gani. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga wannan ba daidai bane, ba daidai bane, ba daidai bane.
Ka gani kuma ga ababe na shu'umci da Annabi ya faɗa dangane da matsaloli wanda raƙumi yake da shi, a daidai lokacin da annabin da ake magana a kansa Hassanu bin Sabit cewa wa ahsanu minka lam tara aini, dan adam ne mai kyau a duniya ka kamar ka ni dai ina bai taba gani ba. Wa ajmalu minka, mafi jamala kalam talidun nisa, mace bata taba haihuwar irinsa ba. Yace kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. An halicci manzon Allah ya kuɓuta daga kowane irin aibu, kuma sai da ya faɗa ma ga yadda yake so Allah ya yi shi, sannan Allah ya yi shi haka.
Allah akbar.
To kuma shine za a zo a ce wayan an ga katon raƙumi wai Annabi aka gani. Sannan duk mutanen nan da suka taso da zanga-zanga da waye da sunan kariya ga Annabi, duk sun ji wannan kalmar a haƙƙin Annabi, amma duk suka ja bakin su suka yi shiru.
Ya salam, ya salam.
Eh? A'a, ana dai rabawa da Annabi dan kare wasu bukatu, ita ce gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Mustafa, kan wannan topic din za mu zo da za mu zo.
Insha Allah Eh, za mu Akwai magana.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu dace. Akwai magana gaskiya.
Akwai magana. Mun gode maka Sheikh wato Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Wato Sheikh ya zo kenan fawo da ya fito tafiyan, ya zo kenan bai huta ba, shi yasa bai fara komi ba. Wannan ya dai kwankwasa abin ne, amma bai taba subject nan ba. Allah kai mu, mun sake muku details. Da ya zo wai yayi bayanatin nan zai fasara ya karanta. In ka ce ai fasaran nan shi bai fahimci abin nan ta harshen sufaye ba, wai zai kawo maka harshen sufaye na sufaye da kansu da suka fasara abin nan. Ka duba fassaran su nan da nashi akwai bambanci. Wurin nan za ka fahimce kamar abin nan yadda yake kenan.
To kaga wannan inda ya ci karo da Qur'ani da koyarwar manzala sallallahu alaihi wasallam, an gani karara.